Shida. Baka san darajar ba ne. Cewa an yi an baka ladan shekara kana azumi. Kai za ka iya shekara kana azumi ne? To amma Allah zai baka kyauta. Amma kana bata maka kanka lokaci. Kuma ba dole shi sai ka yi su a jere ba. Za ka iya yin ɗaya ko kai biyu cikin goman farko na Shawwal ɗin. In goma na tsakiya ta shiga kai biyu, goma na ƙarshe kai biyu, ko kuma kai ɗaya bayan 'yan kwanaki ka huta kai ɗaya. Kun gane ko? Kuma za ka iya farawa ne daga bayan ranakun ayyamun tashrik ko kuma bayan sallah a taƙaice. Za ka iya fara. Ba a so ba a yin azumi ran idi. Ranakun yawon sallah kuma ba za a ce haramun ba tunda babu nassi. Ban san wani nassi da ya hana ba, to amma ba za a so a ce ko ana hidima sallah kai kuma ka ce ai azumi nake yi. Kai ne sarkin takawa. Ya ni ina azumi, wani irin azumi? Ai su Shawwal haba. Jiya ayi sallah kuma yau ka ɗau azumi, wani iri ne haka? A dan more mana a huta.
Akwai suwa.
Akwai mana, na sani. Amma an fi so 'yan kwanakin nan tunda Allah ya ce ranakun farin ciki ne, ai cin abinci na daga cikin abin da ke sa farin ciki.
Ya akwai sallan nan ɗaya za su ɗauke ma.
Dan haka a ɗan ci a sha saboda waɗannan dalilai.
Amma sai sun cika haka nan sannan su zo mana wannan.
So insha Allahu, Bahaushe na cewa laifin daɗi arewa ko, to kamar yadda muka fara cikin lokaci ya wuce saboda waɗannan bayanan ne muka ɗan jinkirta.
Ai lokaci bai isa ba.
Kamar yadda Allah ya ba mu iko da dama na farawa, Allah kuma ya kawo mu gashi muna rufewa. Wasu fa a ranar da suka fara, da muka fara tafsirin nan suna da rai, amma yau ba su. Wasu a ranar da muka fara tafsirin nan suna gidajensu cikin iyalansu, amma yau suna asibiti. Wasu suna cikin gidajensu cikin iyalansu, amma yau suna gidan fursuna. Amma kai ga ka, Allah ya taskace ka, ya amintar da kai, ya baka rai, ya baka lafiya. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Allah ka ƙara mana daga ni'imominka, Allah ka ƙara mana daga ni'imominka. Allah kuma abin da muka yi na aiki na waɗannan karantarwa, Allah ka ba mu lada. Tsawon wannan lokaci inda muka yi kusakurai, almajirai ne mu, karambani ne dama, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Inda muka yi daidai kuma Allah ka haɗa mu cikin lada. Waɗanda tun fara waɗannan karatu zuwa yau ba su taɓa rasawa ba, Allah ka saka musu da alheri. Waɗanda suka ɗan rarrasa, to su ma dai Allah ka saka musu da alheri. Allah ka ba mu lada. Bai wasu su Allah ya saka musu da alheri. Ko Allah ya saka mana da alheri. Allah ka amsa. Eh, shi ne. Allah ka amsa mana. Wallahi kun ga idan Allah ya amsa shine babban rabo.
Shi ne babban.
Amma idan duk zuwan nan da muka yi muka zauna Allah bai amsa ba, akwai matsala. To Allah ka amsa. Ya Allah, ba don mun iya ba, Allah ka amsa. Allah ba don kyawun aikin mu ba, Allah ka amsa. Allah ba don mu ko halin mu ba, ya Allah ka amsa. Dan rahamarka Allah ka amsa mana. Dan tausayin ka Allah ka amsa mana. Mu masu rauni ne, mu matalauta ne, mu masu nema ne gare ka. Allah ka ba mu cikin falalolinka. Allah ka ba mu cikin falalolinka. Wannan wata da muka ɗauko farkon shi zuwa yau, Allah ka sa mu ishe shi lafiya. Allah ka sa mu kammala shi da rai da lafiya. Allah ka amshi ibadun da muka yi cikin su. Waɗannan darare na goman ƙarshe Allah ka sa mu ishe su lafiya. Allah ka sa mu kammala su lafiya. Allah ka sa mu ribatu da albarkokin da ke cikin su. Allah ka sa mu ribatu da albarkokin da ke cikin su. Yanci da kake ba bayan ka na gari ya rabbal alamin cikin wannan wata, Allah ka sa da mu a ciki. Allah ka sa muna cikin masu ƴantuwa cikin wannan wata. Allah ka ƴanta mu ya rabbal alamin. Allah ka ƴanta mu. Allah ka ƴanta mu. Allah ka sa mu dace da Lailatul Qadr. Allah ka sa mun dace da Lailatul Qadr. Idan ba mu dace ba tana gaba, Allah ka sa mu dace da ita. Allah ka sa mu dace da ita. Allah ka sa mu zama cikin aljanna. Allah ka sa makomar mu ta zama aljanna. Allah ka nesanta mu da wuta. Allah ka nesanta mu da wuta. Allah ka nesanta mu da wuta. Allah ka ji kan iyayenmu, ka gafarta musu. Allah ka ji kan malamanmu, ka gafarta musu. Waɗanda nasu suke da rai, Allah ka ƙara musu lafiya, ka ƙara ma rayuwarsu albarka, ka sa su gama da duniya lafiya. Mu ma Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka shiga al'amuranmu, ka ƙara mana ilimi mai albarka, ka ƙara mana ilimi mai amfani. Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a sana'o'inmu, ka sa albarka a nemanmu, ka sa albarka a samunmu. Allah ka sa mu rayuwarmu albarka. Allah kar ka bar mu da kawunanmu. Allah kar ka bar mu da kawunanmu. Allah ba za mu iya ba. Allah in ka bar mu da kawunanmu ba za mu iya ba. Mu Masu rauni ne, muna neman taimakonka. Allah ka zama gata gare mu, Allah ka zama gata gare mu, Allah ka zama mai samar mana, Allah ka zama mai yassare mana, Allah ka zama mai buɗa mana. Ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, bi rahmatika nastaghis, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Wannan shagulgula da za a yi na sallah, Allah ka sa a yi lafiya, Allah ka sa a gama lafiya, Allah ka dawwamar da farin ciki a zukatanmu, Allah ka dawwamar da farin ciki a zukatanmu. Masu bukatu da yawa, bukatunmu ba su da adadi, duk Allah ya biya mana. Masu nema wurinka Allah ka ba su, Allah masu nema wurinka ka ba su. Taskarka tana da girma, taskarka ba ta karewa, ya Allah ka ba mu gaba ɗaya. Allah ka biya mana bukatunmu na alheri, bukatun da suke shari a gare mu Allah ka musanya mana da alheri. Allah ka amsa mana ayyukanmu, Allah ka ba mu da ayyukanmu, in ka mu da su babu yadda za mu yi da su. Allah kai muka yi mawa, ya Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Allah ka ba mu dacewa duniya da lahira, Allah ka ba mu dacewa duniya da lahira. Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka maimaita mana Ramadana shekaru masu yawa, Allah ka maimaita mana Ramadana shekaru masu yawa. Allah ka sa ƙarshen mu babu wahala, Allah ka sa ƙarshen mu babu wahala. Allah ka sa lahirar mu tafi duniyar mu kyau, Allah ka sa kabarin mu yafi rayuwar mu kyau. Allah ka haskaka mana kabarin mu, ka nawara mana kabarin mu, ka mai da shi dausayin aljanna. In mun tashi gaban ka ranar lahira, Allah ka sa mu yan aljanna, Allah ka sa mu cikin wucin sirati cikin aminci, Allah ka sa mu cikin aljannar alfirdausi ya Allah. Allah ka haɗa mu kutaka da annabin ka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da bayan ka na kware bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ منك إلا إليك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ونبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا، اللهم جازهم بالإحسان إحسانا، وبالسيئات عفوا وغفرانا. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان، اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان، اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا، فأجبنا اللهم كما وعدتنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا مجيب الدعوات يا من يقول لشيء كن فيكون يا فالق الحب والنوى يا منزل التوراة والإنجيل يا الله الأحد الصمد الملك الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حي يا قيوم. أيدينا إليك لا تردها خائبين، أيدينا إليك لا تردها خائبين، أيدينا إليك لا تردها خائبين. توصلنا إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، تقبل دعاءنا، تقبل دعاءنا، تقبل دعاءنا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا، وتب علينا، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.